Ga al'ummar Lafan, wannan ba taro ne na shekara-shekara ba da akan yi raye-raye da nuna abincin gargajiya a yankin. Sukan yi amfani da shi ne wajen tattauna muhimman batutuwan da yankin ke fama da su da kuma hanyoyin magance shi. A cewar mazauna yankin, a irin wannan taron ne sukan tauna muhimman batutuwar, musamman harkar ilimi da suka ce ya taimaka wajen samar da kuɗaɗe da suka gina makaranta da a yanzu ta samarwa Najeriya fitattun mutane da ke ci gaba da baiwa ƙasar gudunmawa.
Wannan makarantar da muke nan a marabanta aiki ne wanda community ne na kansu suka yi. Saboda haka mu a nan bamu da gajiyan komai banda na ilimi. A nan garin nan muna da generals da yawan da sun tashi, muna da professors, muna da doctors, muna da engineers, muna da lawyers. Kuma wannan taimako ne na jama'anmu na mutanen Lafan aka sa wannan. Saboda haka a ganin mu mun san muhimmancin ilimi, mun san cewa duk mutum da ya samu ilimi an samu ginin gari kuma an samu ƙaro.
Wannan taro da muka kira mutane su zo su taya mu murna na wannan taro saboda mu haɗa kan mutane a Lafan. Kuma wannan taro yana da muhimmanci sosai saboda mun yi ne saboda mu ɗan nuna salon al'adunmu da muke da su a nan Lafan. Kuma mun sa shi rana ne da za mu ga mun ɗan tara kuɗaɗe saboda tallafawa ta wurin hanyar ilimi.
Al'ummar Lafan ɗin na rungumar kowa da kowa da ma bashi gudunmawa ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba. Kamar yadda ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar raya yankin ta Kwalki Lafan ke cewa.
Za mu yi ƙoƙari mu yi raising kuɗi saboda harkan ilimi, musamman harkan ilimi. Don kome kowane ci gaba sai da ilimi. To shi yasa hankalinmu ya tafi can, don muna da matsaloli akan harkan ilimi. Shirinmu ya shafi kowa wanda yake Lafan, don muna da duk da kabilun nan wanda kake faɗan nan a ƙasar mu. So ya shafi kowa, Fulani, Hausa da kowa.
Shugabannin siyasa, addinai da jagororin yankin na kabilar Tangale sun yaba wa al'ummar garin na Lafan kan nuna fifiko da damuwa akan harkokin ilimi, suna masu alwashin ba da tasu gudunmawar wajen samun nasarar ilimi a yankin.
Fara yaba wa mutanen da suka kasance shugabanni na wannan endowment fund ɗin, gidauniyar ilimi a Lafan. Na biyu kuma ina ƙara jaddadawa cewa duk abin da suke yi yau abu ne wanda suke so su tallafa a ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Gombe yake yi na wurin ganin ba yaro haifaffe ɗan Gombe State wanda bai samu ilimi ba.
Ai yau kan community Lapan a Shongom ina cike da murna ƙwarai da gaske saboda bold step da suka ɗauka na wannan abu. Ina mai kira ga other communities su emulating attitude da kuma hali da Lapan ta yi yau.
Tawagar rawa ta Kwalki da Laku na cikin fitattun makaɗa da mawaƙa na ƙabilar Tangale da suka nishaɗantar da mahalarta taron al'adar na shekara-shekara, wadda ya ƙare da kira ga mahalarta wajen ba da gudunmawa don inganta harkar ilimi a garin na Lafan. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, Trust Radio.